Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Ina so ku bani hankalinku ku saurare ni da kyau ta yadda za ku fahimci menene Metaforce. Wannan bidiyon zan yi shi tsawon minti 10 saboda akwai bayanai da ya kamata in yi masu tsayi, wanda yana da kyau a ce kowannen mu ya riga da ya ji kuma ya ga ta yaya za a yi shiga Metaforce, kuma in masa bayanin ga contract address na Metaforce. Metaforce abin da yake nufi, wannan dala level 1 da za ka siya, in ka siya shi coin ne ka siya ƙwaya 5. Level 2 in ka siya coin ne ka siya ƙwaya 10. Level 3 in ka siya coin na Metaforce ne ka siya ƙwaya na level ƙwaya 20. Level 4 in ka siya coin ne ka siye shi ƙwaya nawa? Ƙwaya 40. In ka lissafa zai baka 75. To abin da nake so da ku nan, ku kwantar da hankalin ku nan shine, duk wanda ya je ya siya Metaforce, yanzu zan ba ku contract address. Wannan contract address ɗin shi zaka je kai customizing a cikin Trust Wallet ɗin da kai wannan abin da shi. To insha Allah kana zuwa cikin wannan contract address ɗin da kai, zaka ga abin da ka samu a ciki, ma'ana za ka ga wannan coin ɗin naka da ka siya a ciki. An ba ku manta ba, na muku screenshot, na nuna muku saboda kada ma mu tsaya dubi bidiyo da tsaye da tsayi. Na nuna muku cewa na saya level 1 a cikin bidiyon ka kalla, amma ka kalla za ka na saya level 1 da level 2 da level 3 da level 4 har da level 5. Ina tare na muku wannan bidiyon, za ga suna a nan gurin ka za gani level ɗin da ne muku screenshot, za gani har da level 4. Sorry, kaga ga level 4, level 3, ga kuma level 2. So haka ne in ka zo ka bibiyo daga wannan, za ka gani ga level 1 ɗin gashi a nan gurin. Good and fine. Kaga gashi yana ta rolling. To abin da ake nufi a nan gurin shine, babu lokacin da zan je in shiga cikin browser. Bari in duba gani in browser za ta buɗe, ana da traffic. Bari mu koma cikin Trust Wallet. Zan je in shiga nuna muku abubuwan, ku ga coin ɗin ku, kuma nuna muku za ku yi customizing yanzu ku ga wannan coin ɗin da kuka siya. Wannan coin da aka sai duk ƙwaya ɗaya zaman dala 1 yake a yanzu kafin ma a yi launching. Idan aka yi launching ɗin wannan coin, duk ɗaya zai koma dala 3 ko dala 2 ko dala 10, abin da muke lissafi kenan. To abin da nake so da ku, kada ku je ku saida da wuri. Kada ka je ka saida, kuma kai ƙoƙari ka kwafi me ka kwafi wannan. Baran maka misali da wannan abin. In ka shiga daidai nan gurin, a nan gurin ai ga ina ga nan za ka na rubuta my link. Ka kwafi wannan link din, ka tabbata ka tura mutanen kai ma. In ka tura mutanen ka, zaka samu alkhairi. Saboda su busu da wannan kuɗin da za ma ka kawo wannan kuɗin ma prepare ɗin ka su tura, ba abin da ya shafi da su. Sun yi focusing me, sun focusing hankalinsu akan wannan me, akan wannan coin din. Kan ka duba nan gurin, a daidai nan gurin kaga ga abin da aka samu, ga kuma coin za ka gani a daidai nan gurin Matic na gashi a nan gurin. Kowa ya je duba daidai setting nan gurin, nan kuɗin da za su baka in kai referral, nan kuma za su baka, nan za su ga coin ɗinka. To a nan gurin ka duba, ka tabbatar cewa kana kwafin abin ka ba abokananka. To abin da nake so da ku a nan gurin, bari mu je Trust Wallet in fara nuna muku contract address na tura muku a group. Yanzu zan yi customizing wannan token din. In na customizing wannan token din, ma'ana shi wannan din za ku ga ƙwaya 75. Nan ka 5 plus 10 plus 20 plus 40 zai baka 75. To so ka zo ga kwafi contract address din zan baka, sai ka zo nan gurin nan, sai ka taba haka. In ka taba shi kamar haka, sai ka zo ka ce adding nan gurin, adding token, sai ka taba kamar haka, sai ka plus. To in ka zo nan gurin, sai ka cire wannan, sai ka zo ka saka mai Polygon Network, sai ka taba. Sai ka zo nan gurin, sai ka paste. Shi ba irin BEP20 ko ba BEP20 ko kuma irin su abin da zai zo baka abin, amma sai ka zo symbol nan, name, sai ka rubuta Meta, kamar nan rubuta haka, me, sorry, me Meta. Sai zo ƙasa nan rubuta ko da small letter na ga dama rubuta post, ka gane? Sai rubuta post haka. To na gama, sai zo ƙasa sa nawa? 18 18, ka gane? To in na gama yanzu yi done. Dan sama nan gurin taɓa done. Ina taɓa done yanzu da wannan contract address ɗin, ba za ka gani, za ga ya fita a cikin Trust Wallet ɗina. Wonderful. Yanzu ga gashi ya fito min da Polygon Network, gashi kuma 75 da na gaya maka, 75. Zan aje muku contract ɗin address a cikin group, kuma zan aje muku a ƙasan description ɗin wannan bidiyon. Zan aje muku a contract address ɗin. Kun ga gashi, ga contract address ɗin, zan aje muku shi, zan kuma tura muku shi, zan ba ku shi a ƙasan description. To abin da nake so da kai a nan gurin a nan shine, kaga yanzu idan kai kaga kana da mai wannan nasi na dala 75, ga dala 75 ita a nan gurin. To idan aka yi launching wannan coin, idan ya kai, in kai staking, ma'ana kai ƙoƙari ka riƙe shi a hannunka, akalla ba a ƙasar ba duk ƙwaya ɗayan nan, wallahi mutanen mu ko ba su abin nan, ku je kudu ko ku bincike a kudu gani.
Akwai wanda ya saka $20,000, $5,000, $3,000, $7,000 sun siya wannan abin. To wallahi tallahi in kana da kuɗi ka samu ko level 1 da 2 da 3 ka siya 75 kenan. Haka yin 75 na siya, ni kaina nake cewa kusa in kalla 75 ko na tsaya na siya. Amma na da yaƙin yanzu insha Allah zan je sake siyan ya kalla ba ƙasar ban samu ya kai ko ƙwaya 500 ne. To abin da ke so da kai a nan gurin shine ka riga kai customizing ka gama. Me ya rage maka a nan gurin? Abin da zai rage maka a nan gurin, bari je ta DApp na, bari shiga ta DApp, sorry, na bari shiga ta DApp na, shiga cikin MetaPost din. So bari je kwafi wannan link da na tura muku na wanda kuke fixing a DApp. So bari in kwafi wannan link din, akwai shi a nan gurin. Bari in kwafi link. Wayan na ne sako suna yawa, wallahi sako suna yawa. Yauwa, na yi muku wani abu na ce ku dinga clearing browser, kun ga wannan abu ya faru, gashi na tura muku a gurin. Yanzu bari in je in kwafi link. Yauwa, ga link din, sai in kwafa in je DApp din. Bari mu je mun ba traffic mu buɗe shi in ƙara ƙare muku bayani yadda za mutane za su fahimta. Na zo DApp na yi paste ɗin wannan, kai ma haka za ka ba abokananka. Sai in ɗan taɓa haka nan gurin zai bani alama a nan gurin, sai zan ce don in je gaba. Kai ma kai ƙoƙari ka ba abokananka saboda salam mutane suna kira na. Wa kiran wayan nan ku yi magana a wasu in mutum ya magana kuna kun san dukkan magana ina ƙoƙari ina ƙoƙarin abun nan. So okay, yanzu ga shi MetaPost, bari in canja network nan, kuna ganin canja zuwa Polygon. Sai zan ce sign off, already dama na riga na yi shi. Sai zan ce connecting. So sai zan yi yawa, to already register dama na riga na yi. To yanzu abin da rage yanzu nuna muku ya za ku yanzu. Come on, come on, come on, come on. Yawa, ga link ɗinka, wannan shine link ɗinka, ka kwafa ka tura mutane. Yawa, sannan kuma za ka ga a za ga DI ɗinka wanda in sun riga sun tura maka na 24 hours abin da yake cikin generation a nan. Wannan in kai wa mutane da fara za su ga abin da su tura maka a nan gurin. Sannan in ka yo ƙasa za ga level ɗin da na siya, ga level ɗin da na siya su ne nan. Sai mu shiga haka, bari shiga muku bayani akan su. So in kuka lura a nan gurin ba a 24 hours yake tafiya. Yo, in kuka lura a nan gurin ga wannan ya riga ya yi complete. Wannan bai riga da ya yi complete ba. Wannan ma bai riga da ya yi complete ba. Wannan ma still yana tafiya haka, gashi gashi gashi. To abin da nake so ku gane a nan gurin ba, wannan ɗin ka siya level 1 kana da 5, za ka sai 5 DI, za su baka 5 coin ɗinsu kuma. Kuma in ka kawo wani za su ɗauki wannan abin da kawo ka bashi, za su baka shi. Level 2 in ka siya za su baka 10 DI. 10 DI ɗin nan za su baka 10 DI, kuma in mutum ka kawo shi yayi a naka za su baka almost 8 ko 10 DI shi ma. Level in ka ba da level 2 za ka samu 20 DI. Wannan babu abun nan in dai kana da kuɗi kawai kai. Yanzu level ɗin da suka rage mana nan sai level 5, level 6, level 7 su nake da buƙata nake hari in siya, saboda ina da buƙatar in siye su a wannan a yau kenan. To amma haka duba jihunka, ka duba abin da za ka iya a nan gurin. Bari in koma baya muku wani bayani. Ka ga abin da nake da shi nan total, ka gane stable abin na MetaPost na gashi nan, gashi nan ina da ƙwaya 75 total abin da nake da shi. Total shine abin da nake da shi. To kai ma nan za ka zo ka duba naka, kai amfani da contract address ɗin da baka yi kai customizing. Kai ka tayi kai customizing ɗinsa. Ga adadin mutanen da suke active. Wannan yayi, wannan yayi, wannan baya active, wannan bai active ba. Haka dai ga nan zaka ta gani duk wanda suka register kai active, za ga wanda ka siya za ka yi active. To abin da mutane ke so su yi active akan wannan abin ba, ina son muku na ba nan gurin. Mutane suna tambaya na wajen registration ɗin. Registration nan ba wahala ba ne ba, zan sake komawa baya. Idan ka je za ka yi registration, sai ka zo ka je cikin Trust Wallet, bari mu sake komawa back. Ina son koma back ɗin mutane one by one yadda za su sake za su daina tambaya. Nan kuma mun riga mun gama muku bayani, na koma kan, ina son koma kan registration. Idan ka zo a Trust Wallet ɗinka, labari na farko da za ka fara saurara a nan, ka je ka siyo, sorry, bari mu koma kan, ina zuwa, ina zuwa, bari mu kan koma kan Polygon, yana nan gaba. In ka shiga cikin Binance ɗinka, a cikin Binance ɗinka za ka je ka siyo wannan abu mai suna Matic Polygon, Polygon Matic.
In ka je a Binance, sai dai ka rubuta Matic, a can ne za ka gan shi. In ka zo a Trust Wallet, za ka ga Polygon. Misali, ka gane, in a Trust Wallet kake so ka kunna shi, abu na farko za ka fara a Trust Wallet ka zo ka rubuta for poly. Kana fitowa, gashi a nan gurin, sai kai on ɗin shi. Ka gama, sai ka zo kai on ɗin DAI. DAI za ta fita. In ka tashi cire DAI, ba wai ta Ethereum ba, ba ta ERC20 ba, ba ta BEP20 ba, kaga akwai wasu gasu nan BEP20 ba, a'a, wadda za ka cire ta me Polygon nan, sai ka me on inta. Number 2 kenan. Sai ka tafi cikin Binance ɗinka, ka tafi kamar haka. Ina so muku abin dalla-dalla ne yadda kawai kowa ba sai ya sake tambaya akan wannan ba. Wannan bidiyon zai guiding ɗinka tun daga nan har zuwa can. Dan na kusa karkare bidiyon. So ina searching yanzu haka. So yanzu sai ka zo a nan gurin wajen search ɗin, sai ka je ka kirawo me, sai ka kirawo wannan. Zan kirawo shi a nan gurin. Kalla abin na rubuta a nan gurin, ka gan shi a nan, na ma rubuta shi M da capital letter, A da capital letter, T da capital letter, C da capital letter, C da C, sorry, MATIC, ka nan sai ka taba kama haka. To in ka zo tashi kai ka sayi USDT, ka tabbata kana da USDT a cikin wayarka. Sai ka zo nan gurin, sai ka zo kan nan gurin, nan Matic nan, sai ka taba. Ka taba ta haka ko? To tunda ka taba ta haka, kai ka riga ka siya kenan. To sai ka zo, in misali kana da ita, eh, ina da ita, to ina da USDT a cikin wayata, sai in ce buy. In ka saka buy, sai ka cire limit, sai ka sa market, sai ka zo ka saka amount ɗin abin da kake so ka saka, ma'ana na duka ne kuɗinka, na kaɗan ne, na rabi ne, na waye. Kana siya successfully, sai ka zo wallet ɗinka nan gurin, sai ka zo spot. In ka zo spot ɗinka, sai ka zo daga nan kan spot, kana zuwa sai ka taɓa me, sai ka taɓa ka ce kana so kai withdraw misali, sai ka taɓa ka ce withdraw kake so kai, ka taɓa withdraw. A nan sai ka searching ɗin wannan Matic ɗin da nake maka je ka so Matic, sai ka zo ka taɓa Matic ɗin. Gashi nan na taɓa Matic a nan gurin. Sai ka taɓa nan gurin, sai ka zaɓi network. Jan kunne a nan gurin, in ka zo nan gurin wajen nan ba, misali kana zuba wannan contract address ɗin naka a nan gurin da ka kwafo. Misali ka je Trust Wallet ɗinka, dan abin ayi dalla dalla, kar ma a zo a samu matsala. Har mun koma Trust Wallet yanzu. Yanzu mun koma, sai mu zo kan Matic. Ga Matic ina kansa ba, kuna ga ina kan Matic. To sai in zo in ce receive, kuna gani, in ce receive, sai in shiga nan, sai in zo in ce copy, kuna gani, sai in dawo baya, na ce copy wannan na cikin, in don paste ɗin wannan contract address ɗin a nan gurin. Sai in zo nan gurin ce selecting network. Nan gurin na taba zai bani haka, nan na tsakiya, a nan ne jan kunne ke na tsakiya. To sai ka turo, ka ce confirm, sai ka turo adadin wanda kake da buƙata ka turo Matic ɗin. Kana adadin gaba ɗaya kake so ka turo Matic ɗin, sai ka ce withdraw, ka turo shi successfully da ake withdraw, ka taba withdraw. In ka gama ya zo nan cikin nan gurin, in ka gama ya zo cikin Trust Wallet ɗinka, ka tabbata kawai, misali na yi withdraw ɗin sa ya zo cikin Trust Wallet ɗina. To sai in zo, ka gama aiki mai wahala yanzu. Yanzu abin da ya rage maka a nan gurin shine sai ka zo nan gurin, nan gurin, sai ka zo wajen swap, sai ka tabbatar cewa Matic ɗin naka nan gurin, Matic ɗin naka yana sama, ka gane? Shi kuma DAI ɗin naka ka kira ya zo nan gurin, DAI na Polygon ya zo nan. To sai ka lissafa level 1 da level 2 da level 3, level 4 zan yi. To kenan kana buƙatar wannan DAI ɗin nan ƙwaya 75 in level 1 da level 2 da level 3, level 4 za ka yi, saboda 5 plus 10 plus 20 plus 40 zai baka 75. To sai ka sa 70, kai ka sa 70, 76, ka ƙara ƙwaya ɗaya. In ka ƙara ƙwaya ɗaya a nan gurin, sai ka zo kawai kana zuwa ka ce nan gurin 70, misali ka ce 76 nake so. To kaga kenan banda to nan 76, abin da za su caje ni 160 Polygon. Sai ka tabbatar cewa kana da 160 Polygon, kuma wannan Polygon ɗin ka tabbatar cewa ma ka rage dala 2 na gas fee, ka tabbatar cewa ka rage dala 2 kamar adadin ƙwaya shida ko ƙwaya biyar. To sai kai swap ko in kai swapping, kage kenan kana da ADA a nan gurin na Polygon. Kawai in kana da shi, misali kaga yanzu an ce mun ban da ban not enough Polygon da zan yi swapping. To kai kana da shi tukunna. In kai swapping successfully ka gama, to abin da ya rage maka nan, sai ka zo kan DApp ɗin naka nan, sai ka tafi kan DApp, gashi nan. Ka zo sai ka tafi, sai ka je ka ɗauko wannan contract a wani abin nan da na baka, wanda da zan baka, referral ɗin da zan baka, sai ka kwafe shi, sai ka zo, yawwa, sai ka zo nan gurin, sai ka zo kai paste ɗin shi a saman nan a DApp ɗin. In ka taɓa DApp ɗin nan, sai ka zo kai paste ɗin shi a nan gurin, sai ka danne haka.
Ka danne, sorry, ba history ya kamata ya ba, sai mu danne haka, sai mu fast, sai mu zo mu dan taba haka don ya ba mu alama, sai mu zo ƙasa nan, sai mu ce good nan a wayata kenan. In haka kuma akwai go next, sai ka je go next. Yanzu gashi zai buɗe. In ya buɗe maka haka, kai da baka taba rijista ba kenan. To kai da baka taba rijista ba, ba haka nuna maka, zai nuna maka haka. Ka muka je gurin nan maka misali, ka canja nan zuwa Polygon, sai ka dawo nan gurin, sai ka taba kamar haka. To in ka taba ya dawo Polygon kamar haka, sai ka zo ka ce signing off, kaka damu. To ni bari ga in nace zai ce mun connecting. Kai in baka taba ba a lokacin zai processing, processing, ya ce maka register successfully. Ni kuma ne zai ce mun register already. Kawai bambancin successfully ne da already. Ya ka taba connect, sai ka zaɓi wallet ɗin da kake so ka amfani da kai. Kaga ya ce mun already na yi ko? Kai kuma inda bai gaya maka haka ba, zai ce maka ka zaɓi wallet ɗin da za ka yi connecting, sai ka zaɓi mai Trust Wallet ko kuma kowace wallet da kake da buƙata. Ka gane? In ka zaɓi wallet ɗin da kake, Trust Wallet ko kuma MetaMask wallet, in kai connecting zai ce ma yayi connecting successfully. Kai ma ka taba OK, zai ce ma kai kuma register successfully maimakon your account already register. Ka gane? Sai ka ce OK. In ka ce OK a nan gurin, na ƙara gaya ma wannan shine abin ka da zaka fara kwafa ka tura mutane. Ɗaya kenan. Sannan sai ka zo, ka zo, ka zo, ka zo, ka zo a nan gurin, ka zo naka za ga duk baka yi active ba. Dukkanin gurin in ka zo naka ba sa active. Sai ka ga classics premium nan gurin, nan za ka zo kawai ka zo. In ka tura kuɗin, kana da kuma Polygon na $2, kana da DAI na adadin level ɗin da za ka siya, sai ka taɓa nan gurin. To kana taɓa nan gurin, kana gani zai shiga haka. Ka siyi level 1, ka gani already na siyi level 1, ka gane, na siyi level 2, na siyi level 3, na siyi level 4. Abin da ya rage min zan sai level mai, abin da ya rage min zan sai level 5. Ban da kuɗi a nan gurin, amma kawai taɓa zan active ɗin nan kawai, sai in zo in fara processing. Ina fara processing, da a ce ina da $80, $80 ko nake da shi misali anan, za su yi processing, zai good good good, ya gama ya bani allowance sa password ɗin wallet ɗina ta successfully ya riga su. Ko haka za ku yi anan. To haka na jin na kawo ƙarshen wannan bidiyon duka na muku bayanin gaba ɗaya a minti 15 ko a minti 17, kowa ya fahimci menene wannan abun yake nufi. Da haka sai mun haɗa ku. Kun kana tambaya ka neme ni a 08069H4 ko kuma kai magana a WhatsApp. Sai mun haɗa ku. Kuma ka duba ƙasan description, akwai komai a ƙasa. Sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba. Arewa Computer sign out.